Labari da ɗumi-ɗuminsa kamar haka, ku garzaya shafin Al'amin G-Fresh ku ga abun da yake faruwa. Yanzu a haka ana ƙoƙarin ɗauko gawakinsu daga hanyar jihar Adamawa, domin garin da ya je ɗauko Maryam G-Fresh, Allah ya sa sun yi accident, Allah ya kiraye su dukansu biyu.
To fa, wata sabuwa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanzu yanzun Al'amin G-Fresh Allah ya yi mishi rasuwa bayan tafiya ta kama shi tare da shi da matarsa, inda ya kai ziyara gidan surukansa jihar Adamawa. Shi dai Al'amin G-Fresh kowa ya san fitaccen jarumi ne a shafin TikTok, wanda kuma a kwanakin baya ya auri wata 'yar Adamawa ya sake ta, daga baya kuma ya zo ya sake auren wata, ita ma ya sake ta, sai kuma da ya ƙara auro wacce ya fara saki daga farko 'yar Adamawa. Amma kuma kafin dai ya auro 'yar Adamawa, dama ya auri Sadiya Haruna, wacce kuma ita tunda ya aure ta aka ci gaba da gwabza rigima, wanda an kwashe sama da shekara ɗaya ana rigima tsakaninta da G-Fresh. Da ƙyar dai aka samu wannan rigimar ta zo ƙarshe, shi ma fa dan an je kotu ne aka shiga tsakani, wanda a ƙarshe Sadiya Haruna ta maida masa da sadakinsa. Sai dai ko da wani lokaci ita dama Sadiya Haruna lalle ko da ta aure ka ba don Allah ne ba, a'a, ta kan duba abin hannunka ne sai ta aure ka. Daga baya kuma in ta hango wanda ya fi ka kuɗi sai ta fita daga gidanka, sai ta je ta auri wancan. Ko ka sake ta ko ba ka sake ta ba, sai ta maka ka kotu. A wani labarin kuma za ku ji an sace wani basarake a jihar Adamawa. Shi dai wannan basarake 'yan bindiga sun zo gidansa ne cikin dare, wanda kawai yana kwance 'yan bindigan nan suka zo suka buɗe mai wuta, wanda a ƙarshe kuma suka yi awon gaba da shi, wanda har yanzu lalle wannan basarake yana hannunsu. Sai dai bayan sun sace wannan basarake, lalle sun buƙaci iyalan basaraken su ba su kuɗi da ya kai kimanin miliyan 100. To amma dai har yanzu iyalan ba su kai wannan kuɗi ba, inda suke tattaunawa tare da wannan 'yan bindigan ko za su yi musu sauƙi. Abin da ya ba mutane mamaki shine cikin sace wannan basarake, lallai kwanan nan aka ƙara mai muƙami a gwamnatance. To bayan an ƙara mai muƙami a gwamnatance ne babu daɗewa, lalle wa'innan azzalumai suka zo suka sace sa, inda kuma suka nemi lalle a biya su wannan kuɗi. Abin da zai baka haushi a ƙasar nan tamu Najeriya, wannan sace-sace ya riga ya yawa. Ɗan abu kaɗan sai ka ji an ce kawai an sace mutum, bai ji bai gani ba, ana buƙatar miliyoyin kuɗi. Wani lokaci wannan kuɗi da 'yan bindiga suke nema a samu a haɗa da ƙyar a kai ma 'yan bindigan nan, wani lokaci kuma ka ga ko ƙwandala ba za a samu ba, wanda kuma sanadiyar haka idan aka rasa wannan kuɗi sai ka ga 'yan bindiga sun kashe mutum, domin dai su duk wanda suka kashe su ba su da asarar komai, tunda duk yadda suka yi su dai a riba suke, domin sun san idan sun kama wannan ba su samu ko ƙwandala ba, to idan fa sun je sun kama wancan lallai za su samu kuɗi. To shi yasa suke mutane wulaƙanci duk yadda suka ga dama. Kuma irin abubuwan da 'yan bindiga suke a ƙasar nan tamu Najeriya, ni na tabbatar ko babu gwamnati iyakar wulaƙancin za su iya yi kenan. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alama subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka yi sharing ɗin bidiyon nan, ka yi liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Lamari mai tayar da hankali ya faru a jihar Kwara, inda wasu 'yan bindiga suka kai farmaki wata fada tare da sace wani sarki da matarsa a cikin dare. Wannan abu ya auku ne a ƙauyen Olayinka da ke ƙaramar hukumar Ifelodun, abin da ya jawo fargaba a tsakanin mazauna yankin. Daily Trust ta rawaito cewa maharan ɗauke da makamai sun dira fadar sarkin ne da misalin ƙarfe 1:40 na dare, inda suka riƙa harbe-harbe domin tsoratar da jama'a kafin su yi awon gaba da sarkin da matarsa da kuma wani mutum guda zuwa inda ba a sani ba. Shaidu daga cikin mazauna yankin sun bayyana cewa harin ya faru cikin gaggawa, inda babu wanda ya iya tunkarar 'yan bindigar saboda yadda suka zo da ƙarfin makamai. An kuma ce sarkin na daga cikin sarakunan da gwamnatin jihar ta ƙara musu matsayi ba da jimawa ba.
Sarkin Ora ya tabbatar da faruwar lamarin, yana mai cewa matsalar tsaro na ƙara tsananta a makwabtan yankunan, musamman ganin irin yadda wannan lamari ya faru kwanaki kaɗan da suka gabata a wani gari kusa da su. A ɓangaren gwamnati, shugaban ƙaramar hukumar Ifelodun ya bayyana lamarin a matsayin abin takaici, yana mai cewa an fara haɗin gwiwar jami'an tsaro, masu gadin daji da 'yan sa kai domin nemo waɗanda aka sace tare da ceto su cikin ƙoshin lafiya. Shi ma kwamishinan 'yan sanda na jihar ya tabbatar da cewa ana ci gaba da tsananta bincike domin gano masu laifin, sai dai ya jaddada cewa haɗin kan al'umma da bayar da sahihan bayanai na da matuƙar muhimmanci wajen kawo ƙarshen wannan matsalar. DW Hausa, Maimuna Hadi Ibrahim.
Sannan muna Allah wadai a karo na gaba da wani tambaɗaɗɗen soja tsinanne marashin albarka, ɗan gaba da fatiha, wanda tuntuni dama shi wannan yana cikin irin mutanen da iyayensa sun ce ya je ya gani, yana cikin irin mutanen da duk hukumar da suka shiga sai sun ɓata mata suna, sai sun ja mata zagi, sai sun ja mata tsinuwa. Wallahi in na rantsuwa ba zan kafara ba, a tarihin rundunar soja, a tarihin rundunar sojojin Najeriya ba a taɓa yin wanda ya yi ƙoƙari ya ja mata zubewar mutunci a cikin sakan ɗaya irin wannan tsinannen sojan ba, domin ya zubar da kimar soja a idan waɗanda ba su gama sanin menene rundunar soja ba. Domin wannan abun da ya yi abu ne wanda ko shakka babu, babu wanda zai yi tsammanin a cikin sojoji wanda ke sanye da kaki akwai wanda zai iya irin abin da wannan mutumin ya yi. Domin kamar yadda kowa ya sani, babu yadda za a yi tunaninmu da hankalinmu ya ba mu cewa a cikin soja, cikin sojoji, ba cikin 'yan sanda ba. Domin a cikin 'yan sanda ana iya samun wanda ba na ce rundunar 'yan sanda suka turo shi ba, ana samun waɗanda suke fita su wani abu mai kama da irin wannan abin da sojan nan yi, duk da ba rundunar 'yan sanda ta turo su ba, amma za ka ga sun fita suna backing wani ɓangare kai tsaye, suna goya wani ɓangare na addini baya kai tsaye, har suna accusing wani ɓangare. Domin na ga wani police wanda ya haka a kwanan nan, na ga bidiyon sa yana zagayawa. Amma ko shakka babu ba za ka yi tunanin cikin rundunar soja za ka samu wanda ko da a karan kansa zai wannan ba, domin tarbiyyar soja tana da bambanci da sauran jami'an tsaron Najeriya, domin ba sa yarda da irin wannan nonsense din, a ce mutum ya fito a rubutunsa ya shiga comment section din wani ya zagi Annabi zagi na wulakanci, saboda wai shi Kirista ne, saboda shi fasto ne. Wai dan Allah, bari an tambayi waɗanda ba musulmai ba, me yasa ku wai fastocin ku ke zagin Annabi? Me yasa ya kamata a ce jahilan cikin ku ke zagin Annabi, ba malaman ba? Wannan fa shi yake nuna tafiyar Kiristoci, magoya bayan mabiyan sun fi malaman hankali. Yanzu wancan wanda ya zagi Annabi kwanan nan, wancan waye Garba ɗin can, Emmanuel, ba a gama case ɗinsa ba fa. Yanzu shi a matsayinsa na fasto, ga wancan mutumin Ezekiel a matsayinsa na fasto, ga irin su Daniel wanda ake ce masa Mamman Mamman, duka waɗannan sun zagi Allah, sun yi ɓatanci ga Annabi. Sannan ga wannan faston wanda shi kuma wai soja ne fa, Elijah, shi ma soja ne kuma shi ma fasto ne. Sannan shi ma ya zo shi ma ya maimaita abin da waɗancan suka yi. To wai tambayar, dan girman Allah, ku me yasa magoya bayan ku suka fi ku hankali? Wato lissafi ya nuna ashe a inda majorityn wasu fasto fasto suke koyar da mabiyansu, wallahi su suke koya mabiyansu zagin Annabi, su suke koya musu rashin zaman lafiya. Domin ya kamata a ce mabiyan ne suke yawan zagin, sai mu ce watakila a can suka koya. Amma abin mamaki malaman wannan, an riga an samu matsala. Wannan wace irin koyarwa ce? Wannan wace irin tafiya ce? Ko shakka babu, abunda Bible ya nuna na halin Yesu Almasihu ya nuna cewa kun yi nan, shi yayi nan, ba halin ku da shi ba. In dai abin da Bible yake faɗa shine halin Yesu Almasihu, to ku ba ku yi halin Yesu Almasihu ba wallahi. Domin Yesu Almasihu ba zai haka ba, kuma baya haka, baya zagin kowa, baya cin mutuncin kowa. Amma ku a yau an wayi gari, ba wai a'a wai ku zagi mutum a matsayinsa na mutum ba, a'a, wanda mutane suka ɗauka a matsayin shine annabinsu, ko Allahn da mutane suka ɗauka a matsayin shine abin bautarsu, ku su ne abin zagin ku. Ko shakka babu ya kamata mabiyan ku su gane, wallahi koyarwar Almasihu daban, taku daban. Kuma da wannan muna Allah tsine, Allah wadarai da wannan sojan. Kuma ni na yi imani da sai ya gamu da gamansa a rundunar sojojin Najeriya, sai ya kwashi kashinsa a hannu. Saboda haka mutane su kwantar da hankalinsu, wannan ba zai sha ba.
Rashin mutuncin da ya yi, wallahi sai ya gwammace da uwarsa bata haife shi ba. Ni na san wannan, domin abin da za na faɗa haka ina da tabbas akan za a yi, wallahi sai an ɗau mataki akan sa. Saboda bari an ba ku wani guntun labari wanda nake da tabbas a wannan masallacin, wanda wannan nan ɗin nan da muke karatu, ina jin it was wata 6 da suka wuce, akwai wani soja da aka zarga a cikin waɗanda suke makotan masallaci, aka zarge shi ya ce zai katse mana wutar lantarki wacce take muke amfani da ta a wannan masallacin. Da waɗansu daga cikin ƴan uwansa suka je suka yi faɗa a can gurin, ko in ce ofis ɗinsu. Ni ɗin nan da nake magana, sai da aka turo waɗansu cikin sojoji su zo su tambaye ni tabbas abin da wannan sojan ya faɗa, cewa da gaske an ji ya ce zai katse mana wuta a masallaci a matsayinsa na Kirista, ko ƙarya aka masa. Wallahi ni ɗin nan ni na ba da amsa, domin ban ji ba lokacin da shi wannan sojan ya faɗa ya ce zai katse mana wutar masallaci, domin ni ina ciki. Mutanen kuma da suka faɗa a waje suke. Rundunar soja ta aiko min da waɗanda suke 'yan aike akan da gaske wannan sojan ya ce zai katse mana wutar masallaci, na ji ko ban ji ba. Tunda ban ji ba kuma ba zan masa ƙazafin in ce na ji ba. Haka na ce wallahi ni ban ji ba. Wanda an riga an shirya matakin da za a ɗauka a kan shi wannan sojan, saboda shi ba musulmi ba ne ya ce zai katse wutar masallacin mun nan, to lallai an shirya ɗaukan mataki a kansa. Wallahi abin da ya hana ɗauki mataki a kansa, saboda ni na ce ban ji ba lokacin da ya ce zai katse mana wutar masallaci, kuma wallahi ni ban ji ɗin ba. To daga wannan shine na tabbatar da cewa duk wanda ya yi nonsense a gidan soja kan abin da ya shafi addini ba zai kai labari ba. Saboda haka mutane su kwantar da hankalinsu. Rundunar soja ba ta ɗaukan wulakancin da bai kai wannan ba, ballantana wannan. Ni na yi imani da in dai rundunar sojan da na sani ce, wallahi sojan nan sai ya gumbace da ya sani bai zagi annabi ba. Za ku ce kuma na faɗa muku. Amma jama'a su sani, kada mutane su yi tsammanin fitowa sojoji za su yi a bainar jama'a su faɗi irin hukuncin da za su yi wannan sojan. Ba dole su yi haka ba. Kawai ni na san shi dai zai san yayi, wallahi sai sun yanke masa hukuncin da ya dace da shi, domin su ka'idar su shine babu wani mutum a gidan soja a matsayinsa na musulmi da zai fita ya ci mutuncin addinin waɗanda suke ba musulmai ba na gidan soja. Ba wanda ya isa ya musu wannan iskancin. Haka babu wanda yake a matsayinsa na wanda Kirista ne ba musulmi ba ne ya fita ya ci mutuncin musulmi a gidan soja. Babu wanda a gidan soja ya isa wannan. Wallahi in kai sai ka gwammace da ka sani ba kai ba, domin mu muna tare da sojoji, muna tare da su, kuma mun san irin yadda dan sanin da muka yi musu, mun san dan abin da ya kamata mu sani na yadda suke gudanar da al'amuransu na ladabtar da duk wanda ya yi abin da bai dace ba na saba dokokinsu. Saboda haka mutane su kwantar da hankalinsu. Wannan sojan wallahi na yi imani da in Allah ya yarda sojoji za su ɗau mataki a kansa, kuma wani a cikin sojoji dan ma yana da niyyar zai irin na wannan, wallahi sai sun ajiye lesson akan wannan mutumin, kuma za ku ce na faɗa muku. Saboda haka da wannan muke roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu lafiya da zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya.
Labari da ɗumi-ɗuminsa kamar haka, ku garzaya shafin Al'amin G Fresh ku ga abun da yake faruwa. Yanzu a haka ana ƙoƙarin ɗauko gawakinsu daga hanyar jihar Adamawa, domin garin da ya je ɗauko Maryam G Fresh, Allah ya sa sun yi accident, Allah ya kiraye su dukansu biyu. To Ubangiji Allah ya gafarce shi, Ubangiji Allah ya kira ba su wurin hutu, Ubangiji Allah ya karɓi bakoncinsu. Da alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. G-Fresh, duk ayyukan da kai a baya, Ubangiji Allah ya yafe maka, Allah ya yafe maka, Allah ya yafe maka, Allah ya karɓi bakoncinka.